A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin roƙo da shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, ya yi dai wa Nijar da Mali da Burkina Faso. Sai dai ku ji akan cewa su taimaka su dubi girman Allah, Nijar da Mali da Burkina Faso su taimaka su dawo cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS, domin dai tafiyar da yankin yammacin Afirka cikin kwanciyar hankali da kuma bunƙasa tattalin arziki. Ha kuma zalika dai, masu sauraro, muna da ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye da irin zarge-zarge da Nijar ɗin take wa ƙasar ta Najeriya da Benin da kuma ƙasar ta Chadi gurin bawa maƙiyansu mafaka, wanda da hakan Nijar ɗin ta bayyana kan cewa kan ne dai sa ta fara takun tsaka da kuma sanya idanu musamman ma dai akan ƙasar ta Benin. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, irin yadda dai tarin 'yan tada kayan baya sama da 'yan bindiga mutum 200 ne dai suka nitse a cikin jirgin ruwa na kwale-kwale. Ha kuma zalika dai wasu 'yan bindigan kuma barin wuta ya barke a tsakanin su, sun kashe junan nakin su. Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe, da kuma irin kiran da ECOWAS ɗin take yi wa Nijar da su taimaka su dawo. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso su dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS, ko kuma a ba kwa goyon baya? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Shugaba Bola Tinubu, shugaban ƙasar ta Najeriya kuma kazalika shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya yi magana kan tuntuɓar ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso domin dawowa cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Tinubu ya ce ECOWAS za ta ci gaba da ƙoƙarin shawo kan ƙasashen domin su dawo a ɗaura daga inda aka tsaya, kuma kazalika a ci gaba da gudanar da aiki tare kamar yadda aka saba a baya. Inda dai ECOWAS ɗin dai suka nuna takaicinsu akan cewa tabbas ficewan ƙasashen guda uku daga cikin ƙungiyar ECOWAS abun ba ƙaramin abin takaici ba ne. Shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Tinubu ya bayyana haka ne dai a ranar Juma'a 9 ga watan Agustan shekara ta 2024 a Abuja, yayin ganawa da hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS, kamar yadda gidan jaridar Punch ta ruwaito. Tinubu ya ce za su ci gaba da samar da tsaro a yankunan ƙasashe na yammacin Afirka da kuma bin kundin tsarin mulki. Shugaban da ke jagorantar ƙungiyar ta ECOWAS ya ce ya fuskanci ƙalubale ganin cewa a lokacinsa ƙasashen uku suka fice daga cikin ECOWAS, yadda Tinubun da yake nuna takaicinsa akan cewa tabbas wannan ba ƙaramin koma baya ba ne a ce cewa a lokacin mulkinsa ne dai ƙungiyar ECOWAS ta samu wannan mummunan naƙasu irin yadda ƙasashen guda uku suka fice daga ciki. Ya ce mun saka a ranmu za mu samar da tsaro a yankunanmu da kuma tabbatar da bin doka da kuma tsarin mulki. Ƙalubale ne a gare ni lokacin wa'adi na ƙasashen uku suka fita daga cikin ƙungiyar tamu ta ECOWAS. Za mu yi duk mai yiwuwa domin shawo kansu su dawo wannan ƙungiya tamu ta ECOWAS. Kamar yadda Bola Tinubu ya bayyana kan cewa babban abin da yake son cimma a ƙungiyar ECOWAS na farko shine dai ya ga ƙasashen guda uku da suka fice a cikin mulkin sa ya ga sun dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Hakan nan na zuwa ne yayin da matasan Najeriya ke zanga-zanga kan halin kunci da matsin rayuwa da suke ciki, inda 'yan Najeriya da dama suke nuna irin nasu ra'ayoyin akan yadda ba sa jin daɗin mulkin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, inda dai suka bayyana akan cewa tabbas suna buƙatar sauyi a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma har yanzu dai ba ga wani yiwuwa na ƙasashen guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso, ba ga wata yiwuwa wanda yake nuna kan cewa ko za su iya dawowa cikin ƙungiyar ƙasashen na ECOWAS domin a ci gaba da gudanar da aiki kamar yadda aka saba a baya ba, kuma kazalika ba su nuna sha'awar dawowa ba kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin da take buƙatar da su dawo. Haka kuma zalika dai duk da a ƙasar ta Najeriya, inda dai 'yan bindiga suke ci gaba da gamuwa da ajalinsu da samun cikas, musamman ma dai inda dai a jihar Sokoto, inda dai akalla 'yan bindiga sama da mutum 200 ne dai ake kyautata zaton cewa gaba ɗayansu sun mutu sakamakon yadda jirgin ruwa ya nutse da su a kogi a jihar Sokoto. Lamarin wanda ya auku a yankin Sabon Birni da ke jihar Sokoto a ƙasar ta Najeriya. Kuma kazalika dai dubbannin al'umma dai suna ci gaba da nuna farin ciki da kuma jin daɗi irin akan cewa tabbas wayannan 'yan bindigan da suka mutu suna ɗaya daga cikin 'yan bindigogi da suka jima suna addabar al'umma a wannan yanki na ƙaramar hukumar Sabon Birni. Wanda dai a halin da ake ciki da yanzu dai gaba ɗaya 'yan bindigan mutum 200 ne dai ake kyautata cewa tabbas sun bakunci lahira, wanda dai ko mutum ɗaya daga cikin su dai ba iya tsamuko shi da rai ba, wanda gaba ɗayan sun arga barzau a yankin Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Haka kuma zalika dai bayan kuma wannan afkawa da 'yan bindigar suka yi, haka zalika dai kuma 'yan bindiga 30 su ma dai sun mutu a daidai lokacin da suke yunkurin rabon kayan al'umma da suka sato na shanaye da kuma raƙuma akalla sama da guda 1000 da suka sato suna yunkurin rabawa, inda kuma hayaniya da kuma rashin fahimtar juna ta sake barkewa tsakanin nasu, wanda hakan har ya sa suka barke da wuta suka koma suna kashe junan nakinsu, wanda dai sai da akalla kowane ɓangare sai da suka yi asarar mutum kusan 20-20, wanda sama da mutum 30 da suka jikkata. Tabbas dai a cikin satin nan dai 'yan tada kayan baya sun dan taba mutane a ƙasar ta Najeriya, amma sai dai kuma bayan da aka gudanar da zanga-zanga da kuma addu'o'i da aka yi, wasu ma sun fara la'akari da cewa tabbas addu'o'in da 'yan Najeriya suka gudanar bayan da aka hana su yin zanga-zanga, alamu dai Allah ya fara amshi addu'o'in 'yan ƙasar ta Najeriya, wanda dai an fara murƙushe 'yan ta'adda. Kuma insha Allah dai su ma dai shugabanni matsakar idan ba su canja ba, to fa tabbas yanzu 'yan ƙasar ta Najeriya sun ce sun maida komai nasu ga Allah subhanahu wata'ala, tunda dai yanzu lamarin ƙasar ta Najeriya abin ya zama sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Haka kuma zalika dai in muka leƙa can ƙasar ta Mali, inda ƙasar ta Mali ta baiwa jakadan Sweden awanni 74 da ya kwashe inasa inasa ya fice kwata-kwata ya bar ƙasar. Umarnin dai na da aka baiwa jakadan Sweden na zuwa ne bayan da Sweden ta sanar da kawo ƙarshen tallafin da take baiwa ƙasar ta Mali. Ma'aikatan harkokin wajen Mali ta baiwa jakadan ƙasar Sweden umarnin barin ƙasar ta cikin awa 72 a ranar Juma'a kan abin da ta kira wasu kalamai marasa daɗi da wani ministan Sweden ya yi akan ƙasar ta Mali. A ranar Laraba ne dai ministan Sweden na ci gaban haɗin kan ƙasa da a ranar Laraba ne ministan Sweden na ci gaban haɗin kan ƙasa da ƙasa da kasuwanci Johan Forssell ya ce gwamnatin ƙasarsa ta yanke shawarar daina baiwa Mali tallafi, kamar yadda Johan Forssell ya bayyana. Ma'aikatan harkokin wajen Sweden bata ce komai ba tukunna akan wannan batu da kuma umarnin da ƙasar ta Mali ta baiwa jakadan ƙasar ta Sweden da ke zaune a cikin Mali akan ya kwamushi kwamusansa ya tattara ya fice daga cikin ƙasar. Mali da makwabtanta Nijar da Burkina Faso sun kulla alaka ta kud da kud da Rasha don tura haushi ga ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka, wato Faransa da Najeriya da kuma Amurka. Sai dai halin da ake ciki ba ta ni dai tabbas ƙasar ta Faransa ta jima da fusata, haka zalika ita ma Amurka ta jima da fusata, ita kuma Najeriya abin da yasa har yanzu dai abubuwan yake shawagi sakamakon 'yan Najeriya suna bala'in ƙaunar son 'yan Nijar, domin fa Najeriya da Nijar an riga da an zama 'yan uwar juna, wanda dai hakan dai yasa har yanzu dai a gagarar yanke hulɗa da ke tsakanin ƙasashen na Nijar da kuma ƙasar ta wato Mali. Haka zalika dai Rasha tana ci gaba da gina tashar lantarki mai amfani da hasken rana mafi girma a yankin yammacin Afirka. Rabin al'ummar Mali ne kaɗai ke samun wutar lantarki, ana kuma sa ran wannan aikin zai ƙara adadin lantarkin da ƙasar ke samu da kaso 10 cikin 100. Kazalika dai kuma dai a cikin ƙasar ta Mali, yadda Malin ta yanke hulɗanta da ƙasar ta Ukraine sakamakon yadda take zargin cewa ƙasar ta Ukraine tana goyon bayan 'yan ta'adda. Mali ta yanke hulɗar diflomasiya da Ukraine bayan da ta zargi mahukunta a birnin Kyiv da goyon bayan ƙungiyoyin 'yan tada ƙayan baya da ke da hannu a mummunan harin da aka kai wa sojojin ƙasar ta Mali. Mahukunta a Mali sun sanar da yanke hulɗar diflomasiya da Ukraine bayan ƙasar ta bayyana cewa tana da hannu a wani mummunan hari da aka kai ƙasar da ke yammacin Afirka a kwanakin baya. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta ƙasar ta Mali da kuma jamhuriyar Mali ta yi matuƙar kaɗuwa da bayyanan da kakakin hukumar leƙen asiri ta sojin Ukraine Mr. Andriy Yusuf ya yi cewa Ukraine na da hannu a mummunan hari na rashin imani da gadara da 'yan ta'adda matsorata suka kai wanda ya yi sanadiyar mutuwar jami'an tsaron Mali a yankin Tinzaouaten tare da lalata kayayyaki. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin Mali, Kanar Abdullahi Maiga ya fitar a ranar Lahadi. Ranar Litinin ɗin da ta gabata, rundunar sojin Mali ta tabbatar da mutuwar sojoji da dama sakamakon ba ta kashi da dakarun ƙasar suka yi da 'yan ta'adda a Tinzaouaten da ke arewacin ƙasar. Kazalika, rundunar sojin haya ta Rasha mai suna Wagner da ke goyon bayan sojojin Mali ta tabbatar da mutuwar mayakanta, ciki har da wani kwamanda a bata kashin.
Shi ma jakadan Ukraine a ƙasar Senegal, Yuri Pivovarov, ya tabbatar da sa hannun dakarunsu, inda kuma ya fito ƙarara ya goyi bayan 'yan ta'addan duniya, musamman ma na ƙasar Mali, a cewar Maiga. Maiga ya ce jami'an gwamnatin Ukraine sun ɗaba wa cikinsu wuƙa bayan da suka fito ƙarara suka ce za su ƙara yin mummunan aiki. Waɗannan manya-manyan zarge-zarge da babu wanda ya musanta sun nuna cewa jami'an gwamnatin Ukraine suna goyon bayan ta'addanci a Afirka da kuma yankin Sahel, musamman ma a Mali, kamar yadda Maiga ya bayyana. Ya ƙara da cewa kalaman da Yusuf da Pivovarov suka yi sun nuna ayyukan ta'addanci da goyon bayan 'yan ta'adda ba tare da shakku ba. Don haka gwamnatin Mali ta yanke hulɗar diflomasiya da Ukraine nan take, kuma za ta miƙa lamarin gaban hukumomin shari'a da suka dace domin su ɗauki mataki na hana nanata wargaza Mali. Maiga ya ce za su gabatar da batun ga hukumomin Afirka da na ƙasashen duniya tare da hujjojin da ke nuna cewa Ukraine tana goyon bayan ta'addanci a duniya.